Malam.
Na'am.
Kace mi wai mai mace guda?
Uwar gida, ai mace guda ciwo ce. Bi samun sauƙi, uku gadara, huɗu warkewa. Dan mace guda in ta cika ta kase ta kwanan aure ma sai ta ga kamar taimaka maka ne take ba dan halinka ba. Wata ma sai kun yi randebu da rana. Tana iya mashin huda ta koma cikin yara ta kwanta, ka zunguri ƙafarta ta cami yaro kama kuka. Mace guda tana mai da namiji laɗihi ga ka ci ka ƙoshi ga ta bayan ka, ka ji ba husu wuce ma ba ta tashi.
Allah malam.
Kuma in ta cika ta ƙase ta in ka shekara 20 da mace guda ba ta ma a dawo lahiya, ba ta Allah ba da sa'a, ba ta kwana aure da kai ta barka falo kwance.
Kai.
Kuma sai ta sati da kalar dara guda kake kwana, kalar kwano guda take baka abinci. Kuma in ta gahurta ma ɗiyan take aikowa, ku je baban na ji motsin baban ku zo ku ɗauki abinci ku kai mashi. Kuma in ka shekara 20 da mace guda in ka ce za ka ƙara aure sai an samu yan uba sun gewa ka gidan tururuwa sau uku, sannan a roƙi gafara wurin uwar gida ta yi shawara da ɗiyanta. Baban ku zo da mummunan magana ana zamanin na hana so ka jaraba cikin gida a zaman. Ita ko in ta cika ta kase ta can hwaka take sai ta ga arzikin da Allah baka ma dan ka aure ta ne ka arziki a da maciyacin ka yanzu ko dalilin ta ne Allah ma albarka kai in ka rabu ta kamar ciyaciya za kai. Kuma in ta cika ta koshi sai ta ga ita ke haƙuri da kai ba kai ke haƙuri da ita ba. Zaman kaddara, zaman diya, zaman bakin ciki. Mace guda tana isa ma tension dare guda a rabu da kai 12 dare majalisa. Ka zo gida ta gama bakan magana ka haɗe zuciya ka bar mata duniya.
Kawai.
Yasa muka ce da ka je makabarta ka iska kabari ɗirgege ya cika tulun ƙasa na mai mace guda ne. Ita ke sa mai tension dare guda bakin ciki ya kashe shi.